Kwamandan rundunar hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, Isa Muhammad Likita, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware kowace ranar 26 ga watan Yuni a matsayin ranar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta duniya. Saboda haka ne reshen na jihar Kano ya gudanar da nasa bikin. Ya kuma ƙara da cewa aikin rundunar tasu shine daƙile safara tare da shan miyagun ƙwayoyi, sannan da sauya halayyar masu aikata irin waɗannan ɗabi'u su zama masu alfanu ga al'umma. Likita ya bayyana wasu daga cikin nasarorin da suka samu wajen daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da ire-iren kayayyakin maye da suka kama.
An samu nasarori kama da haka. A ɓangaren supply reduction kenan, wato kama waɗanda ke shigowa da miyagun ƙwayoyi da kuma sayar da su da kuma tallarsu, an samu an kama ƙwaya wadda ta kai kimanin ton 8 da kilo 983 da ɗigo 461.
To, ina kuka kama ta?
Wasu an kama su ne a cikin motoci a za a kawo nan Kano. Wasu kuma an yi samame ne inda suke sayarwa aka je aka kama su.
A cikin Kano ke?
A cikin Kano. Wasu kuma a area commands namu da suke nan jihar Kano.
Ofisoshin ku na shiya kenan.
Eh, ofisoshinmu na shiyoyi na cikin Kano, na Kano State kenan.
Muhammad Likita ya kuma bayyana waɗanda suka kama suna shan miyagun ƙwayoyi.
Akwai waɗanda aka kama waɗanda su mashaya ne, ba waɗanda ke sayarwa ba. Mashayan mun kama kimanin mutum 915, cikinsu akwai maza 843 da kuma mata 72.
Hukumar ta dukufa wajen wayar da kan al'umma kan illolin da suka shafi sha da safarar miyagun ƙwayoyi.
Ana ci gaba da wayar ma mata da kai da su guji mu'amala da miyagun ƙwayoyi, musamman waɗannan magungunan tari da ke da codeine a cikinsu. Su ƙwarai suna haifar da illa ƙwarai ga mace, musamman ma wani bana a wannan yekuwa na Majalisar Ɗinkin Duniya, ranar tunawa da gwagwarmaya da miyagun ƙwayoyi da fataucinsu da shansu, an keɓe cewa a bayyana gaskiya game da shaye-shaye saboda a ceto rayukan mutane. To mun sa ƙaimi ƙwarai game da musamman mata, saboda illar da miyagun ƙwayoyi ke yi ma mata. In ka tuna mace tana ciki, to idan tana mu'amala da miyagun ƙwayoyi, ba wai kurun ita lafiyarta ba, har da lafiyar jaririn da ma ba a haifa ba, abin yana taɓawa. Saboda
A ƙarshe dai rundunar ta ce rashin kammala ginin cibiyar farfaɗo da masu shaye-shaye da ke shalkwatar rundunar ta jihar Kano ya kawo tsaiko wajen wani ɓangare na samun nasarorin ayyukansu, wanda kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya alƙawarin ƙarasa aikin. Zuwa yanzu suna ci gaba da sauraro. Daga nan Kano, Babu Bala ce ɗayan gurasa, labaran Standard Voice Television.